Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Sani Muhammad, wanda kuka fi sani da AJ Forex Dealer Trade, AJFX Dealer Trade. Abin da nake so na yi magana a nan ba wani abu bane sai wani bidiyo da na yi akan risk reward ratio. Na koya wa mutane yadda ake risk reward ratio. Zan ƙara yin magana akan wannan bidiyo ɗin, so da wannan kuɗin mun yi shi kuma mun ba da analysis ɗin shi a VIP group ɗinmu. Mun shiga, wasu sun yi holding, wasu kuma sun fiffita da kuɗaɗen da suka zo nema cikin kasuwa. So abin da nake so in nuna mana shi ne, sanda na yi magana akan risk reward ratio ɗin, na ce za ka iya risking 10, 1 is to 10, za ka iya risking wato 10 ka samu 20, ko 10 ka samu 30, ko 10 ka samu 40, ko 10 ka samu 50. To ya danganta, har risking 10 ana yi a samu 100, ya danganta da me ka zo. Abin da nake so mutane su tsaya su natsu su sa ido a nan shi ne, daga nan, wanda ma ba su san meye box ɗin nan yake nufi ba, yau zan gaya mana. Daga nan zuwa ƙasan nan, daga wannan point ɗin zuwa wannan point ɗin, bara na sa mana calculator mu gani. Sorry, calculator risk mu gani. Kun ga daga nan zuwa nan, idan kuka sa ido za ku ga cewar kasuwar nan sai da ta yi 300 pips. Sai da ta yi nawa? 300 pips. 300 pips shi ne har nan fa, shi ne tun daga nan da ta ɗauka sai da ta zo har nan, shi ne 300 pips. To kasuwa ta yi 300 pips, misali mu ƙaddara abin da muka yi risking a cikin kasuwar nan za mu shigo trade ɗin nan misali 10 ne. 10 ne misali, 10 muka yi risking muka samu 300. Kun ga abin da muka yi risking, abin da zai zama muka samu 1 is to nawa? 1 is to 300. Oh, sorry, 1 is to 30 zan ce. 1 is to 30. 1 is to 30. Misali, shi ne abin da nake ƙara gaya wa mutane, nake cewa forex kullum calculation ne. Forex calculation ce. 1 is to 30. Misali ka zo ka yi trading ɗin nan, ka yi holding ɗinsa, ka yi holding ɗinsa, sai da ya tafi da kai har nan ya baka 1 is to 30. Abin da ka yi risking misali 10 ka yi risking, ya baka har 1 is to 30 kana yin holding. Da ya baka 1 is to 30 misali, akwai wani trading style da nake yi, don mutane ma akan shi suka san ni. Abin da ya sa nake amfani da stop loss yanzu yanzu mai ɗan yawa wanda yake kaiwa 25 to 20, har nake sa stop loss yanzu ya kai stop loss 20 pips, 25 pips. Ni ba na haka, ƙa'idar stop loss ɗina ni 10 pips ne. Duk wanda yake following ɗina ya san cewar stop loss ɗina 10 pips ne. To akwai wani abu da muka fara yi da mutane, kun san mutane suna canja mutum. Ya aka yi mutane suke canja mutum shine, mutane da suke signal providing a group ɗina nake ba su signal, wasu suna kallon cewar ba yadda za a yi a ce 10 pips stop loss. In ma aka bayar wasu ba sa ɗaukan trade ɗin. Sai su ce wai ba zai yiwu. Kuma na nuna musu, na nuna musu yana yi, yana yi, yana yi. Amma su kawai saboda sun saba mutum ya sa pip 100 stop loss, pip 50, pip 70, wanda ba wayo ba ne, rashin dabara ne. Rashin dabara ne ka dinga sa wide stop loss. Yanzu misali wanda ya zo nan gurin ya sa 10 ya ɗauki nan gurin, daga nan ka ya yi risking 10 ya ɗauki nan gurin, ya zo ya samu stop loss, ya samu misali aƙalla 300, 1 is to 30, ya samu dala 300 misali inda one ya zo. Idan ya samu dala 300 in Nigerian naira almost 150,000 fa. To idan ya samu 150,000, abin da yake risking kun san nawa ne? Dala 10, 5,000 kawai yake risking. Wannan abin ne ya sa wani lokacin nake ɗan ƙalubalantar 'yan crypto wanda suke cryptocurrency. So da ba wannan risk reward ratio ɗin a crypto, babu shi. A forex kawai za ka samu wannan risk reward ratio ɗin. To ka ƙaddara sai ka samu 1 is to 30, da ka samu 1 is to 30, ka samu 300 pips, sai ka zo ka yi trading guda biyar duk kai losing 10 10 10 10 pips. A guda biyar ɗin nan fa da kai losing dala 50 kai losing. Guda biyar, trade guda biyar. For the whole week ɗin ma ya zamana duka losing kai, dala 50 kai losing idan trade biyar ka buɗe in baka over trading. Idan wannan 10 pips ɗin ne. Haka ko da 20 pips ne ka samu 300, ka san cewar abin da ka samu $150. $150, almost 150 pips. Stop loss ɗinka 20 pips.
To in dai 20 pips ne stop loss ɗinka kenan, ba a taɓa ma stop loss ba, kuma an baka kuɗin da za ka iya kwana 3 ko 4 kana loss, ba a taɓa ma profit ɗin da ka samu ba. Shi ne advantage ɗin risk reward ratio. So da haka mutane ya kamata su san cewa risk reward ratio yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar muhimmanci. Kuma muna da trading style kala kala. Irin trading ɗin da kake so shi za ka koya. Amma ni na gaya mana ba na koya support and resistance. In ka san ma support and resistance kake son ka koya, kan ma ka zo wajena. Ka tafi, ga shi can a free ana bayarwa. Shi ne kawai. As AJFX Dealer Trade, yau abin da mu tattauna kenan a kai da kuma shawara akan risk reward ratio, insha Allahu rabbi. Ina fata mutane sun gane me ake nufi da risk reward ratio. Risk reward ratio, wannan shine bayanin risk reward ratio. So da haka sai a mayar da hankali, a nutsu, a ci gaba da me? Karatu. A ci gaba da me? Karatu, ana kallon me yake faruwa a kasuwa. Kasuwar mu karatu take so, ilimi take so, ba irin karatun da kake na YouTube, na Google, na littattafai ba. A'a, karatun da zaka zauna wanda suka sani su koya maka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Na gode so much. Allah ya sa an gane, kuma ina fatan mutane sun ƙaru da wani abu. Thank you so much.